أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan kusakuran mu. Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa ya Allah. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, ba tare da sanarwa ba kawai kun ganni katsam. Ba don komai na zo ba sai dai in fa'idantar da ku wani ci gaba da aka samu, wani amfani da aka samu wa tafiya ta addinin Musulunci, wanda yanzu nake ganin sanarwa cewa kwamiti na shura ta wakilta wa'insu daga cikin membobi nata su yi bincike akan Sheikh Nazifi Alkarmawi. Alhamdulillah. Wato wannan hanyar da aka ɗauko wallahi hanya ce mai kyau, kuma hanya ce wacce za a taimaki jahilai, za a taimaki waɗanda ba su karatu ba. Ta wace hanya? Ta hanyar in mutum ya faɗi abu a zo a tutsiye shi sai ya kawo gurin, sai ya kawo magabacinsa akan wannan abu, kamar yadda aka yi wa Malam Lawan. To wannan zai sa su ringa taka tsantsan, wannan zai sa kafin su faɗi su tunani, wannan zai sa ba za su ringa zuwa da molanka su zauna su rikitar da al'umma ba. Wanda insha Allahu in an gama na Sheikh Nazifi Alkarmawi, akwai wanda ya fito ya ce akwai matsayin da in mutum ya kai an shafe masa sallah. Shi ma wannan za mu rubuta mu kai ofishin sakataren gwamnati. Idan an gama wannan na Sheikh Nazifi Alkarmawi kenan, shi ma za mu rubuta ya zo ya gaya mana a cikin addinin Musulunci shi ma ina ne aka ce in mutum ya kai wani matsayi an shafe masa sallah. Shi ma insha Allahu za mu rubuta za mu kai in Allah ya yarda cikin wannan satin ko sati mai zuwa bi iznillahi ta'ala. Kuma wannan mun gamsu gaskiya da abin da gwamnati ta faɗi. Daman mu ne mata kyakkyawan zato, ta ce ita ba ta kowa ba ce, ita ba baba kowa ba ce, wato bata zaɓi wani ɓangare ta ce shi kaɗai ne ko su kaɗai ne ‘'ya'yanta ba, a'a, kowa a ƙarƙashinta yake, ita uwa ce ta kowa. Duk wanda kuma ya kawo mata koke to za ta share masa hawayensa a matsayinsa na ɗan jihar Kano, a matsayinsa na ɗan ƙasa, ɗan Najeriya. To kuma alhamdulillahi mun ga yunƙurin hakan, kuma insha Allahu akwai waɗanda muke da su bayan wannan in Allah ya yarda za mu rubuta kamar yadda mai girma gwamna ya yi umarni da a kai ofishin sakataren gwamnati. To alhamdulillah mun kai wannan takarda ta Sheikh Nazifi Alkarmawi, kuma gashi har an yi yunƙuri za a yi wani abu akai. To muna da wata ma in Allah ya yarda. Wanda ya ce akwai matsayin da in an kai an daina sallah, an shafa sallah, an shafa sallah, shi ma in Allah yadda za mu rubuta a kansa cikin wannan satin ko sati mai zuwa, kwamiti na shura su gayyato shi ya zo ya faɗi cewa cikin addini wane matsayi ne ake kaiwa, shi ma ya faɗi wannan magabacinsa, sannan sai a auna da kuma abin da yake na addinin Musulunci a ga daidai ne ko ba daidai ba ne. Wato ‘yan uwa, kamar yadda kuka ga na rubuta na ce adalcin da ya kamata shura ta yi a wannan lamari na shi Sheikh Nazifi Alkarmawi, kuma gaskiya ta yi ƙoƙari, Allah ya saka mata da alkhairi a ƙadiyyar Malam Lawan, ta yi ƙoƙari wallahi, iya adalci ta yi, kuma ta nuna kowa nata ne, kowa nata ne.
To shine muke ƙara zuba mata ido mu gani cewa za ta ƙara yin adalcin ko za ta ci gaba da abin da muka san tana kai na kamanta adalci. Ma'anar abin da nake nufi shine kowa ya gani yanda aka sa 'yan ɗariƙa suka ringa yi wa Malam Lawan tambayoyi har suna ƙoƙarin ƙaƙaba masa abubuwa, duk mun gani, kuma ya baje amsa ya ba su amsoshi. To wannan ma bisa adalci shine mu ga an zaƙulo waɗansu cikin ahli sunna, mu ji da kyau, mu ga an zaƙulo waɗansu cikin ahli sunna kamar yadda aka zaƙulo waɗansu cikin 'yan ɗariƙu suka tisa Malam Lawan a gaba suka yi masa tambayoyi. To adalci da shura za ta yi, tunda wannan ɗan ɗariƙa ne, kada a sa 'yan uwansa 'yan ɗariƙa a ce su za su yi masa wannan tambayoyin, kamar yanda ba a sa 'yan uwan Malam Lawan a cikin waɗanda suka yi masa tambayoyi ba. An sa 'yan ɗariƙu ne suka ringa masa tambayoyi har muka ga waɗansu alamun abubuwa tattare da su, wanda alhamdulillah ya ba da amsa. To a bisa adalci da shura za ta yi, al'umma kuma suna kallanta sun zuba ido, shine ga wani shi ma ya zo. To yanzu wancan an sa 'yan ɗariƙu sun masa, to wannan ma sai a haɗa shi da ahli sunna su yi masa. To kaga wannan shine an yi balance, an yi adalci, kuma ina kyauta zaton tun kafin na faɗi wannan abin za a yi. Kuma haka gaskiya tana bayyana kuma al'umma suna fahimta. Amma zan ɗan sa layin waya da yake ba wani bayani nake da shi ba, kawai albishir ne na zo muku da shi cewa Allah ya sakawa kwamiti na shura da alkhairi, shi ma mai girman wannan, shi ma mai girma gwamna, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora hannunsa akan daidai, Allah ya masa jagoranci, Allah kuma isa mu yi alfahari da zamantowarsa shugabanmu duniya da lahira. Insha Allahu shine abin da nake cewa. Shi yasa yanzu wannan ɗan saƙon kenan, ɗan saƙon kenan. Shi yasa yanzu jama'a sun sa wa shura ido, za su gani. Malam Lawan mun ga yanda nasa ya kaya, shine wa'yansu 'yan ɗariƙu ne suka zauna suka yi masa tambayoyi, ahli sunna suna gefe. To ga Malam Nazifi Alkarmawi shi ma, kaga adalci, ai ba a sa 'yan ɗariƙu su masa tambayoyi ba, a'a, adalci za a sa waɗanda suke ba 'yan ɓangarensa ba su ma su yi masa tambayoyi, kamar yanda aka sa waɗanda ba 'yan ɓangaren Malam Lawan ba suka ringa masa tambayoyi. To wannan abin da muke jira kenan shura ta yi, kuma insha Allah na san za su aikata haka. Zan ɗan sa layin waya. Eh, zan sa layin waya. Allah ya sa mu dace. Wallahi in aka yi haka za a gyara addini fa, za a tsaftace addini. Wallahi kun taimake mu. Allah subhanahu wata'ala ya yi muku jagora. Wallahi wannan shine ka zo barbara ka koma da ciki kenan. Shi yasa ake so fago. Kai kai, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wallahi kaga ko wannan shine allura ta tono garma kenan. Wannan shine ka zo barbara zaka koma da ciki kenan. Za mu ga yanda a wani littafi za a buɗe a kawo inda in an ga raƙumi an ga Annabi Muhammadu, wa iyazu billahi. Za mu gani cikin wani littafi ne za a buɗe a karanto. Cikin wani littafi za a buɗe a wannan a karanto. Kuma na tabbata yanda duk aka yi kuma shi ma hakan za a yi. Na tabbata yanda duk aka yi a wancan haka za a sa live a haska wa al'umma duk su gani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan uwa, barka da ya gida, ya wajen?
A da dama wallahi, mala Alkanawi, da dama, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya wajen?
A da dama wallahi, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, Allah ya jagora.
Amin, amin. Amin, amin. Lalle muna bibiye da karatu kamar wanda kan wannan sako da ka tura, kamar haka nan ne. Sai aka bi shi a yi adalci.
Wannan saƙon ba da ka tura ya ka bi shi a yi adalci.
Gaskiya ne.
Kuma a gaskiya ni da duk da zaman da aka yi da Malam Lawal ya kwaci kan sha, amma gaskiya kuma ahli sunna kun ƙara yin kun yi sakaci gaskiya. Idan irin wannan ta ƙara
Ina ganin kana ji ba wannan magana, kana ji, ka ɗan yi haƙuri saboda wannan topic ɗin da muke shine akan shi wannan Malam Nazifi Alkarmawi. Shi ma ka bari wancan za mu zo mi in Allah ya yarda.
To ba matsala, ba matsala. To lalle shawarar da to ni yanzu kiran da ni shawarar da ka ba da, Allah ya sa shugabanni su karɓe ta, kuma idan suka karɓe ta su yi kamar yadda ka can wancan wayancan su yi mai tambayoyi, shi ko wayannan namu su mai tambayoyi, shine kawai adalci. Ya aka yi haka nan mun tabbatar da shura ta yi adalci, kuma haka nan shine adalci. Kuma idan ana yin haka nan zai sa kowa ya sha baki ne.
Wallahi haka.
Shi shiru da abin da ba shi da madogara.
Gaskiya ne.
Eh, wallahi gwamnatin Kano inda ta ɗauki wannan mataki da ta huta.
Wallahi gaskiya ne.
Da sa'an nan za a gane mai sa annabi da wanda bai sa annabi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da ta huta.
Wallahi.
Sai wallahi da ana yin haka nan da kowa ya huta.
Wallahi haka ne, gaskiya.
Kuma abu ne ba a maido abu baya, amma da an ce wallahi za a maido abubuwan da suka wuce ba za su sha ba.
Gaskiya ne.
Eh, to gwara da an riga a wuce, amma yanzu a ɗauki matoki.
Allah ya sa mu
Eh, duk wanda ya ce ga abu sai a ce to bismillah a ta shura.
Allah ya sa Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za a ga tunda wasu kawai suna ta kuma abin da ke bani mamaki, mutanen na in jahilai suka ruɗa mutane suka ruɗa, ya malami bai gane an zage manzon Allah ba sai jahili zai gane.
A wannan dai kana ji, wannan dai ba matsala. Za mu gani cikin littattafai, za mu gani ina za a samu raƙumi.
Muna shira in dai shura kuma adalci za ta yi, ta yi wannan adalci, za mu san da shura tana adalci 100% kuma muna yi mata addu'a 100%. In ta yi haka nan mun san ta yi adalci, amma idan mu ta kawo mana alƙalin mu ba ta adalci.
Gaskiya ne. A'a, za fa ta kawo shi fa, na ga sanarwar za ta kawo shi.
To shi kenan, to shi to ta yi, to zancen da ka yi a samu masu yi tambayoyi, ba 'yan dariƙa za su yi tambayoyi.
A'a, daman shine ai ka'ida dama. To yaya za a yi daman yan dariƙa ne za su yi masa tambayoyi? Ina.
Gaskiya ba.
Ai dama ahli sunna ne za su yi masa ai.
To okay. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. To dan uwa ka wannan.
Ya lissafin ba burge a kai, to yanzu kuma ya rabu katakon za a yi burge.
Ni yanzu dai karatu nake, eh, da kun je kun tambaye su a gida. Eh, a ku tambaye su a gida su ba ku. Eh. To ga wani ɗan uwa nan yana kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Aji, salamu alaikum. Maka Allah, barka da rana.
Ya gida, an wuni lafiya, ya wajen?
Alhamdulillah, Musa Yola ne daga nan na garin Jambutu Jimeta.
To, sannan zuwa Malam Musa Yola.
To masha Allah, Allah ya muku jagora. Ni kan malam akai maka Allah. Kaman yadda shi wannan malamin nan na nan garin mu, Malam Ali ɗin nan. To abinda yazo ya kamanta ɗin nan lafiya gal, abinda ya kamanta da annabi ai ya mafi abinda malam wannan ya faɗa.
Shi waye?
Shi Malam Ali ɗin nan, Malam Ali ɗin nan. Da ya ce wai mujiza, wai ya za a je a ce zuwa Isra'i da Miraji mujiza ne na annabi. Ga jirgi yana zuwa har ina ne ina ne a cikin awa 4. To wannan hankali ne ma ko mutum bai yi karatu ba malam ai hankali ba zai ɗauki wannan Amma sun yi
Eh, to shi ma ya kamata a ya kamata shi ma kuma kashi. Eh, shi ma kuma kashi.
To ai su kwata kwata su in sun ka faɗi yanzu ya dawo kullum cikin program yake ga abin da yake nufi, ga abin da yake yau ne ya kai so biyu ne ko so uku.
Kai. Ai kawai kana ji maka shi za ku yi in yaje can ya kawo hujja.
To alhamdulillah, yadda gaman wannan wanda ya sauka din ya faɗa, mu kan yanzu ka gwamna ya yi mana abin da muke so, alhamdulillah. Duk wanda ya faɗi abu a ce a zo a titse shi ka hujja.
Gaskiya ne.
Kuma ya buɗe ko a cikin littafin mafarkin ne kai ko a cikin littafin su na mafarki na Tijaniya ya fito ya nuna inda aka ce in kai mafarki da annabi katon ragumi ka gani, annabi katon ragumi annabi ne.
A mafarkin na Tijaniya mai ya kawo littafin. A cikin ɗariƙa ma Tijaniya.
To amma ka san wani abu?
Na'am.
Amma ka san wani abu kuma da zai dan wannan, to amma in ya kawo kuma ai akwai ɗaya daga cikinsu mai bushira. Ya ce in malaman da Malam Lawan ya kawo ba 'yan maza ba su ba ne. To mu in ya kawo a cikin littattafan shehunansu, ai an ba mu ƙofa mu ma ai ba 'yan maza ba mu ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga illar son zuciya, in ka buɗe hanyar son zuciya, kaga inda take bullar da mutum ko.
Akar makalla, ai ba za a yadda aka wani littafi a bainar jama'a ba. Dan an kawo fa, to gabaki da an sare ma Tijaniya ne kafa.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani nan za mu Allah ya saka da alkhairi, amin.
Amin, amin ya hayya.
Ga wani nan yana kira. Wallahi mun ji daɗi, Allah ya saka wa gwamna da alkhairi. Assalamu alaikum.
Ya Shek, barka da wannan lokaci.
Barka dai, an wuni lafiya, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, muna fata alkhairi gare ku.
Amin, ni ma na gode. Jazakum.
Sunana Sadiq Muhammad Nasir daga Jigawa.
To Malam Sadiq Muhammad Nasir daga Jigawa, muna jin ka.
Yawwa, ni ma na ce bari in dan tofa albarkacin baki na.
Na'am.
Wato wannan abin da yake faruwa na wato abin da Majalisar Shura ta jihar Kano ta tsara cewa idan aka ji malami ya yi wani abu, cewa lallai a gayyace shi ya kare kansa. To muna fatan za ta kirawo Malam Alkarmawi, shi ma ya zo kare kansa.
Ai an sa ma an ce za a yi bincike, ai ta sa wa'yansu su yi bincike a kansa.
Yawwa. To abin da muke fata kenan, saboda wannan shine adalci kowane ɓangare domin a samu daidaito.
Gaskiya ne. Kuma abin da muka faɗi na wannan saƙon zaman, kana ji, shine yanda muka gani 'yan ɗariƙu sun sa Malam Lawan a gaba su ne ta masa tambayoyi. Kaga ba a sa 'yan uwansa 'yan izala ba ko?
Gaskiya ne.
Yawa, to adalci shine
Saboda a wurin zaman alga ta'ala idan ka lura zaka ga wato tambayoyi ne aka yi, musamman wannan barista ɗin nan da ake kira da ɗan almaji.
Ba matsala, kana ji.
Wasu tambayoyi ne yake yi waɗanda wato dole ya yar kuɗi, amma kuma Allah da ikonsa Malam ya karanto masa ansa wacce ta yi daidai da siyakin abin da ya faɗa wajen bayyana mu'jizar Annabi Shu'aib.
Kana ji, wallahi duk Allah ya saka da alkhairi. Kana ji dan uwa, ba wai za mu koma tattaunawa akan abin da ya faru ba, mun tattauna so da yawa a baya.
Na'am.
Ka gane wannan yanzu kawai saƙonmu ne na neman ai mana adalci, wanda adalcin nan mun faɗi shine Malam Lawan ɓangaren Ahlus Sunna yake, sai muka ga shura ta sa 'yan ɗariƙo a nan su ne suke kai masa wa'annan tambayoyin. To kaga ashe yanda ta tsara shine idan wani yayi, to ba 'yan ɓangaren sa ne za su yi masa wannan tambayoyi ba.
Haka ne, 'yan ɗaya ɓangaren sa ne za su
Yawa, to shine sai muka ce to tunda Malam Nazifi Alkarmawi shi ba Ahlus Sunna ba ne, ko in ce shi ba ɗan izala ba ne, kada su tsaya a nan. Shi ba ɗan izala ba ne, kana ji? To kaga yanzu a bisa adalci
in ya zo 'yan ɓangaren izala su za su tambaye.
Yawa, su za su yi masa wa'annan tambayoyin. Kaga shura ta yi adalci kenan, an yi balance. Ka fahimce ni?
An yi balance.
Yawa, to haka muke da buƙata, kuma mun san za
ta. To haka muke fata su yi, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Su kuma Allah ba su ikon yin adalci.
Amin, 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 mun gode. Ni kam za mu sha karatu fa, za a nuna mana inda za a nuna mana littattafai na raƙumi. Kuma wannan fa, shi wannan fa yafi kowanne sauƙi, yafi na Malam Lawan sauƙi. Yafi na Malam Lawan sauƙi, duk da cewa gaskiya kana ji ba mu rubuta ba ne, amma da akwai wani abu wanda illa ne wa musulunci. Nazifi Alkarmawi ya ce duk wanda ya saki matarsa da ciki, ya ce to ya ji wannan fatawar tasa, ya maza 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 ya je ce ai bata saku ba. Kamata ya da a haɗa masa da wannan, amma ba matsala, in an gama da wannan daga baya ma yi tunanin rubuta wannan shi ma.
Ma yi tunanin rubuta wannan shi ma mu haɗa da shi idan an gama da wannan kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ya ce kana magana da Mubarak daga garin Riyadh a nan Saudi Arabia.
To sanda zuwa Malam Mubarak, muna jin ka.
Ya ce ya jikin naka?
Alhamdulillah, da sauƙi Malam Mubarak. Alhamdulillah.
Allah ya kara, Allah ya saka fara ne.
Amin, nagode, nagode.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa muku lada a cikin mizani.
Amin, kuma Allah ya muku.
Ya ce to wannan abun gaskiya ni na yi matuƙar farin ciki sosai wasa, na yi matuƙar farin ciki da irin wannan abubuwan da suka fito mana da shi. Mu ma kaga ai alkhairi ya same mu dumu dumu wallahi malam.
Gaskiya ne.
Alkhairi ya same mu. Dan yanzu kaga ai mu an kawo mana hanya ne wanda mu da mun ai irin hanyar da muke buƙata kenan.
Gaskiya ne.
Wallahi irin hanyar da muke buƙata. To yanzu ya ce na ce kamar yadda mu ma aka takure malam a ofishin shura ɗin nan. Aka takure shi, aka sa malaman da suka ta mai tambaya. Tambayoyi ta gefe ta gefe ta gefe. To ya ce ni ma ina cewa ina so ne da Allah su ma ofishin shuran nan su taimaka su agaza, sai su ba wa malaman mu ma dama da za mu dan samu hanya, mun samu kusa da za mu dan yi saki wasu tambayoyi da ya kamata a kai. Don mu tabbatar da cewa wannan cewa da yi idan aka ga raƙumi wa iyazu billah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka gani, to mu muna buƙatar a ba mu dama mu dan yi tambayan, sai mu ji a ina ne a wani littafi ne na musulunci. Malam, ka gane littafi na musulunci ba wai na nasu ba littafin, tunda daman wancan ya kawo mana hujja ya ce ai ba wai da malam ya kawo ya ce ai ba wai dan mazhab ba ne ko? To mu ma yanzu ba ma wai maganar mazhab muke, to yanzu mu ba maganar mazhaba muke buƙata ba, a cikin littafi na musulunci muke so a kawo mana cewa idan an ga raƙumi ga wanda aka gani.
Gaskiya
ne. Muna buƙatar hakan gaskiya. Kuma wannan abin da gwamna ya gaskiya ya adalci sosai.
Gaskiya.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sai kuma abin da muke buƙata da mun guda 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 ɗaya ne. Ya kamata ofishin tura su ji tsoron Allah. Yadda aka yi a farko, to fa a yi kasance yadda aka yi a farko ɗin nan haka za a tafi da shi har ƙarshe. Ba wannan ba ma da za a yi Alkarmawi. Ai mu baccin na Alkarmawi ai da ko wani wanda da ko wani ai dan da ai mu muna da su ne, wannan ne step by step za a tafi ai.
A daman mana Ka san wani abu, akwai waɗanda gaskiya ko a social media ba mu posting ɗinsu ba, mun tanade su ne ta ƙarƙashin ƙasa gaskiya.
a abu ne. Ai
Akwai su suna nan da yawa.
Yawwa, ai mu haka muke buƙata ai damun malam, ai ya kamata a aji ne kada ma su san, kada ma wani ya dan ji saboda ya ce a kaza kaza ne, in ma ɓoye ɓoye ne, ai a'a ya kasance abun sai dai su ji shi a ofishin shura, an ji an kai shi a rubuta, sai kaga an kira mutum, to sai nan ne zai tabbatar da cewa ga abin da ake tuhumar shi da shi. Tunda mu dama ai abin da muke buƙata. Kuma ya ce a gurguje akwai abin da
Amma kana ji, amma da ka ɗan yi haƙuri, wa'ansu suna ta kira, Allah ya saka da alkhairi, ka ƙara kira daga baya. Yawa, saboda akwai wa'ansu na ga suna ta kira insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka dai, ya gida, ya wajen, ya ibada?
Alhamdulillah, mala Alkanawi, ina maka fata alkhairi.
Ni ma fata alkhairi, da wa muke magana?
Da Yusuf dan Agaji.
To Malam Yusuf, muna jin ka.
Masha Allah, na ji ana tattauna ne akan qadiyya ta akai ta cewa dan mala Alkarmawi. Malam, nace ba.
Na'am.
Idan lokacin da aka kai report na Malam Lawan Abubakar Rayan, ai ba ƙara ɗaya aka kai ba, ko in ce ba wannan ba kes ɗaya ne ba, sun kai hadda na wannan cewa Malam Lawan ya ce da farwata. To shi ma Alkarmawi sai a samu wani a ƙara da wani abin da ya faɗa baya, misali kamar na cewa ya ce annabi, an ce annabi ya san gaibu, ya zo ya kawo wata magana ya ce ko uban waye, uban waye, ya ce bai sani ba, ko a ƙara da wannan dai wanda ya ce.
Eh, ina ganin kana ji.
Ba.
Ka ganka kenan za ku ce ya zagi Allah kenan ko?
A'a, to ai
Kaga wayannan mutanen, kaga wayannan mutanen.
Saboda
Kana ji, ba matsala.
Ai ba
Eh, ba matsala dai, ku dai ƙyale shi haka, iyaka na raƙumin nan ya ishe shi. Iyaka na raƙumin nan ya ishe shi. Eh, kaga yawa
Da fatan za a
To ya salamu. Iyaka na raƙumin nan ma ai ya ishe shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Na'am, barka da zuwa ɗan uwa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Allah, alhamdulillah.
To Allah ya
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi. Ana magana da Aliyu Zakariya ne daga Kura.
To Malam Ali, muna jin ka. Malam Aliyu Zakariya daga Kura.
Wato na yi matuƙar farin ciki da wannan abu da shura ta yi gaskiya.
Gaskiya ne.
Domin a fahimta na, wannan abun shine zai taka wa su kansu 'yan ɗariƙun burki akan irin furucin da suke yi. Da ƙaryar cewa wai wannan tasawuf ne ko kuma wani ilimi ne na baɗini. Domin in ban da zalunci, ya za a ce ilimin baɗini bai taɓa koyar da kai wani addini ba? Sai dai kawai koyar da kai yadda zaka ci mutuncin annabi ko ka ci mutuncin Allah subhanahu wataala. Wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya
To ba za ka taɓa ji an maka gashi a ilimin batini an koya ma yadda za ka yi tsarki ko an gaya ma ga yadda za ka yi kaza, ko ba za ka ji ba, sai an tafka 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 saboda a ba munafukai kariya, sai a ce a ai wannan wani ilimi ne na batini wanda kai baka cikin sufaye ba. Wannan duk zalunci ne.
Ba matsala.
Amma wannan abu da ta yi, insha Allah muna fata zai kawo ƙarshen wannan iskancin da suke yi.
Gaskiya.
Allah ya da wannan abu zai zama mana alkhairi a Kano. Mu wannan duk wani ahli sunna insha Allah zai farin ciki da wannan abu.
A ai mun mai, wallahi mun yi farin ciki matuƙa kuwa.
Allah duk wanda zai zo a tace shi. Domin mun sani mu a tarihi ba wani ahli sunna zaka taba kashewa saboda yayi suka ga musulunci ko addini ko annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma su gashi nan duk inda ka ji an kashe mutum akan suka annabi ko musulunci, to sufi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin ba za a samu bayan insha Allah a abadan. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 gode. Kaga ƴan uwa da wato ni ina ganin fa ba fa sai kun faɗi ba fa. Abin da shura za ta tsara kenan. Malam Lawan ɗan Izala ne. Sanda aka tashi masa tambayoyi, sai aka sa ƴan ɗariƙu suka jeru, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, suka te masa tambayoyi. Kaga surar abin kenan, kuma shi yafi kama hankali, shi ya dace da adalci. To haka shi ma Alƙarmawi, sai a sami ƴan Izala a gefe su zauna, ƴan ɗariƙu su zauna, kamar yanda su Malam Kandahar, Malam Abubakar Kandahar da shi da Malam Abba Koki suka zauna a gefe da wani malami shi ma daga ganin su ahli sunna ne, suna zuba ido ane wa Malam Lawan tambayoyi. To haka shi ma Malam Nazifi Alƙarmawi sai a ajiye shi a gefe, sai a sa ƴan ɗariƙu su zauna suna kallo su ma, sai a sa ahli sunna su tutsiye shi ya nuna inda aka ce in an ga raƙumi annabi aka gani. Kuma a haska mutane su gani. To wannan shi ya nuna cewa lalle kam wannan tafiya tafiya ce ta adalci, kuma mun san haka ma za su yi, haka za su yi bi iznillahi ta'ala. Dan hakan shine adalci. Hakan shine adalci. Hakan kuma na san za su bi iznillahi ta'ala. Bi iznillahi ta'ala na san hakan za su, kuma hakan shine adalci. Hakan shine adalci bi iznillahi ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam Kanawi, kana magana da Basiru Ibrahim Rikadawa.
To Malam Basiru Ibrahim, barka da zuwa.
Barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, Malam Basiru.
Na ga topic kuma na ji abin da ake tattaunawa a kai.
Masha Allah.
Mu abin da gwamnati ta yi akan wannan al'amari mun ji daɗinsa, saura guda ɗaya ya rage mana taimana kuma. Wanda ya rage shine yadda aka kama namu aka ce sai ya zo ya ba da bahasi akan abin da ya faɗa. To mu ma a kamo wannan a ce ya zo ya ba da bahasi akan abin da muke tuhumarsa da shi.
Eh, daman ai za a yi haka.
Na'am?
Daman ai za a yi haka, amma sa ai wakilai su yi bincike, za a yi haka insha Allah.
Masha Allah, to wannan abu zai mana daɗi in Allah ya yarda ƙarshen matsalar ta zo.
Ta zo in Allah da bi iznillahi ta'ala.
Don muna sa rai insha Allahu wannan na ƙarshe zai zama, saboda wanda ya aikata abin da ya aikata, in dai za a yi adalci sai ya girba abin da ya aikata.
Gaskiya ne.
To fatan mu dai Allah ya sa a yi abin kuma a yi shi cikin nasara da dace.
Amin insha Allah, jazakumullahu khairan. Ga wani dan uwana, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Mai magana sunana Injiniya Mahmud.
To malam Injiniya Mahmud, muna jinka.
Ya akramakallah, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Kai ma Allah ya saka ma.
Ni akramakallah abin da nake so in tambaya shine.
Na'am.
Shi na farko wannan a daina ce masa malam, shi wannan shi malam raƙumi.
A daina ce masa malam.
Gaskiya kuma Alkarmawi ɗin ina jin garinsu ne ko?
A'a, ni ma ban sani ba gaskiya.
To ya fi cancanta da Alkarnawi saboda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Kaga sai ya nemi gidansa a can gidan wuta. Da haka wannan kenan. Abu na biyu, kamar yadda ya gabata, Allah ya saka da wazirin Kano a matsayinsa na shugaban da ya jagoranci zama. Adalci ya yi adalci. To kamar yadda kake magana cewar shi ma a kawo shi domin me, domin ahli sunna su yi masa tambaya da sauransu. To ai ko da ɗan ɗariƙan ne suka yi masa tambaya akan abin da ya ba zai iya ba da amsa ba.
Wato kamar yadda Malam Lawan ya bubbuɗe littafi, shi ba zai iya buɗewa ba.
Na rantse da Allah ba zai iya ba. Saboda in ka lura, ai a ranar da aka yi su ɗan almajiri da su professor, ai suna magana amma hannayensu yana rawa. Kirajensu suna, wallahi tallahi mu mun fi su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka zancen da nake maka, akwai baristas mutum biyar da a yau za mu zama da za mu fita, za mu drafting takarda wacce mu ma za mu kai koken mu zuwa wannan majalisar ta shura akan a bi mana haƙƙi, a kirawo Malam Alkarmawi kamar yadda aka yi wa Malam Lawan Triumph. Saboda a baya an ci zarafin ahlus sunna, amma yanzu alhamdulillah zuwan ku manyan malamai wanda muke kwaikwayo da al'amuran ku, muna samun nasara ƙwarai da gasken gaske. Kuma yanzu Voice of Sunna ko ina.
To Allah ya saka da alkhairi. Kana ji yanda za a yi, kana ji, mu yi magana ta ƙasa. Don wa'insu suna cewa bai kamata a bar shi a maganar raƙumi ba kaɗai. Ya kamata a ƙara lafto masa. Gaskiya muna da abubuwa da ya faɗi. Ina ganin babu matsala insha Allah mu yi magana da kai ta ƙasa. Yawa idan an tashi za a rubuta, akwai abubuwan da za a ƙara, sai in turo muku da bidiyon su.
To shi kyau, shi kenan, to shi kenan insha Allah.
Insha Allah za mu yi magana ta ƙasa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, ya aika ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To Allah ya jagora, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin shek.
Sunana Abdullahi Muhammad Isa.
Na mala
Kuma yana kira daga nan garin Kano.
Na'am.
Alhamdulillah, ya ce wannan al'amari da ya faru kan mu kan mun yi daɗi, mun yi farin ciki sosai.
Masha Allah.
Wallahi mun yi farin ciki, sai mu ga yadda za a zo a kare wannan abin da aka zo aka danganta wa annabi. Tun da dai wancan ga yadda muka ga an yi mun kallata. Mun ga yadda wasu suka so su canza abin da bai faru ba, so su ce ya faru. To sai mu ga yadda wannan nasu kuma zai zo ya kare kansa shi kuma. Mu ga inda zai samu shi ma, mu ma sai a zo da fassarar malamanmu. Tunda su ma ya ce da fassarar malaman su ba ita suka yi ba.
A'a, kana ji, mu kan mi haka, ai wannan son zuciya ne. Kana nufin ka ce abin da shi mai bushira ai ya faɗi, ai wannan son zuciya ne. Mu kan mi eh kan mi haka, kana ji, ai mu ahlus sunna ne, dan mutum ya karkace ai mu kan mu karkace.
bushira ya faɗa
Kana ji, kan mi haka, ya zo dai ya nuna gurin inda aka ce in an ga raƙumi annabi aka gani, ya zo ya nuna wajen cikin littafi. Mu kowane ma littafi.
Wallahi Wallahi kowanne ne ma ya nuna.
Eh, kan mu ce sai
Wallahi malam, tun kafin ka yi magana nan jiya da na ga magana sa na ji takaici. Na ce a ce dattijo kamar wannan zai zo ya yi irin wannan magana, tun kai ba kai ne mai magana da yawun majalisar nan ba. Kai ba kai ne shugaba ba, ba kai ne komai ba. Ba su baka umarni ba, kawai ka fito ka je ka sami yan jarida kana irin wannan zancen, ba a sa ka ba. Wallahi na ji takaici, na ce irin ka irin wannan tsofaffin sai su zuba mana mutunci. A ce dai mutum dattijo kamar wannan zai irin wannan maganganun da ba su dace ba, ka zo ka faɗa abin da bai faru ba, ka canza wasu abubuwan da suka faru. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ganar da su kuma.
Amin, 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 amin.
Allah ya ganar da su.
Amin, amin. To ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum. Gaskiya ko ranar wannan zama fa ko gaskiya duniya za ta cika.
Assalamu alaikum.
In an ga raƙumi, gaskiya wannan zama fa ko zai ba da citta. Assalamu alaikum, na'am.
Amin wa alaikum salam. Malam, barka da yarhaka.
Ya gida, ya ibada, da wa muke magana?
Kana magana da Mas'ud ne daga Potiskum.
To Malam Mas'ud, muna jin ka. Wannan zaman Malam Mas'ud fa zai ba da citta in an ga raƙumi. A nuna cikin littafi.
Ai malam, ba citta kaɗai ba, har yaji ma.
Har yaji zai bayar.
Wallahi mu muna farin ciki da wannan ƙa'idoji da suka cire, kamar yadda suka zannar da Malam Lawan suka ba da dama, kuma muna addu'an ya zama cewa za su zannar da wannan.
A dama a haka za a yi dama. Kai yanzu kana ganin sai a karkace? A ba na ganin za su karkace. A ba. A Najeriya fa ake fa. A Kano kuma ake. Jama'a fa sun waye, sai a karkace yanzu kai kake wannan.
Muna dai addu'an kar a karkace din.
Yaya ma za ma a yi ama karkace, mu ma yadda ma a karkace to.
To, masha Allah, amma dai ni ina da tabbacin wannan bawa in aka zanna da shi, wallahi ba shi da wani amsa.
Ok, kana nufin ka ce babu littafin da aka ce in an ga raƙumi?
Wallahi babu, ba zai iya kawo ba. Su kasan sai dai su karkace su shato abu da ka, kawai su suna ga wai soyayyar manzon Allah kowanne shirme ma za ka ɗebo ta kawai ka jibga mar.
Yanzu kana ganin babu littafin da zai iya nuna in an ga raƙumi?
Wallahi malam babu, kuma ba zai kawo ba.
A'a, kai dai ka bari dai sai dai ranar ta yi.
Malam, kuma akwai abubuwa da yawa da suke ƙasan wanda ni ina ga in aka bar shi da iya wannan ɗin ko za ka sha mamaki kan ya tare ta, ba zai ma iya tarewa ba. In aka kawo yancan kuma ina gaya ma gigitan da zai yi shi da kanshi zai furta irin na ɗan uwansu na baya kawai a hukunta shi.
To Allah ne ya kai mu lokacin zaman, Allah ya kai mu lokacin zaman.
Amin, amin,
amin, amin, amin. Jazakumullahu khair. To ina ganin fa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam. Malam, barka da warhaka.
Na'am, barka da ya gida, ya ibada, ya wajen?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Sunana Sani Iya, ina kira daga nan fadar jihar Gombe cikin tarayyar Najeriya.
To sanin da zuwa Malam Sanin Iya mai raƙumi.
Wannan bayan raƙumi ba akwai wata na ji ka kira ɗaya ka ce ya kamata ya zo ya bayani in an sake mata da ciki. Gaskiya wannan barista da ya kira ɗin ya kamata malam a tura masa wannan abun. Kuma malam akwai wani abu ma fa. Ka san malam ba ku manta ba ya ce idan ka je neman aure ya halatta matar ta dan koma baya ta buɗe maka al'auran ta ka leƙa ka gani in ya maka daidai ka aure ta. Ya kamata wannan ma ya zo ya tabbatar mana a musulunci na ka bari haka. Kaga wannan babban al'amari ne zai buɗe ƙofar zina. Ya za a ya ce haka kawai a zo neman aure gashi gashi haka tsakani da Allah ya kamata ya zo ya wannan bayanin ma. Kuma wallahi tallahi wala yana ga kaga alhamdulillah mu ba farin ciki muke ya faɗa wa manzon Allah haka ba. A'a, abin da muke magana akai shine muna magana akan su gane fa cewa fa idan an ce irin wannan abubuwan za a dinga tsokalowa to billahi lazi ba su da ranar bacci ko guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba su da ranar bacci. Saboda zai wuya su yi taro na maulidi ko na mau'ibi ko na wani abubuwan su can ba su ɓaci manzon Allah ba, wallahi zai wuya su yi su tashi dai, sai dai in ba bibiye su an duba ba, amma zai wuya a yi. Amma su duk lokacin da za su ɗauko wani abu su kawo su zo su ce gashi, to wallahi an bibiye shi ƙarya ne.
Kuma sharri ne. Kuma su sani cewa mu da suka ga muna tabu nan yanzu, saboda juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba, Hausawa suka cewa ake gane ta. Lokacin da suka fito da wannan al'amari na Malam Lawan, to su bibiya su ga duk wasu yan uwa malamai da suka tashi fashin baki akan al'amarin, irin hujjojin da suke kawowa. Sannan da aka zo Malam Lawan ya tabbata a gaban su, kamar jira suke yi, kamar Malam Lawan jira yake su yi tambaya ya ba su ansa. Haka Malam Lawan yake yi. To amma yanzu mu da aka zo aka ce Malam Mai Raƙumi ga abin da ya faɗa, wanda suka fito ba shi kariya, yan uwa su duba su bibiya su ga irin maganganun da suka dinga yi. Wannan maganar idan hankali zai kama ta, kaga ba su da wani hujja. Da aka su tanadi wajen zaman Mai Raƙumi a wajen hukunci. Wannan shine abin da muke ga musu. Idan kuma sauran za su yi, to nan dai muna jira, muna ji, muna gani, muna kuma sauraron su insha Allah. Da haka su sani wallahi ba ma farin ciki da an ɓaci manzon Allah da wannan abu, ba ma so, amma na ya zama
dama wajibi. Yake mu nufi ba. Allah ya tsare, Allah ya tsare. Ai mu da mu ba annabin mu aba.
Yawwa, wannan shine. Dan na ji wasu suna cewa dan an samu wancan, yanzu suna ta cewa ga wannan, ga wannan. To a muna haska muku ne saboda ku gane cewa mu abin da muke faɗa, har gobe a sake zama da Malam Lawan, har gobe in waye za su tasar ma su tada duk wanda za su kirawo su taso da shi. Yanzu kuma mun ba su dama sun su kawo mataimakin Alkarmawi akan Malam Bashir, mun ba su dama su taso waye ko Tijjani su taso shi ya zo ya taimaka masa in dai wajen ya kare wannan magana ne. To wannan da shi ne a taƙaice.
To Allah
yan uwa, Allah ya saka da alkhairi, kuma mu ci gaba da addu'a. Wannan barista malam a tura masa tsakani da Allah, wannan kadi da yayi kaɗan. Yawa, akalla ta je shi biyar.
Za a tura.
Yawa, ko dan ne dan yi tsayi wajen saurara na al'umma. Allah
Amin, amin. To ga wani nan, zan tashi jama'a. Zan tashi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka da zuwa.
Barka da warhaka, an yi lafiya. Sunana Musa Mujahid bin Muhammad, ina kira daga nan garin Suleja, Abuja. A Neja, sorry.
Sannan zuwa Malam Musa, muna jin ka.
Akramaka Allah, nace wato al'amarin yan ɗarikan Tijjaniya yana da ban mamaki sosai. To ku da a gidan ta kuma ba karɓaɓɓiya ba ce, har ku zo kuna magana ana sul adab wa manzon Allah. Yanzu akwai sul adab da ya wuce wani sallallahu alaihi wasallam? Yanzu har ɗan ɗarika yana da bakin da zai zo ya buɗe baki ya ce an yi wa annabi sul adab. Dama da sanin labarin shi, ai dama an ce da kiki ne, ko a makaranta da kikin ake mai. Ai ba malami ba ne, bai taɓa buɗe littafi a rayuwar shi ya karatu ba. Gaba ɗaya tatsuniya ne kaf rayuwar shi, duk a tatsuniya ta kare. Haka addinin nasu a tatsuniya ya kare shi, addinin nasu kanshi tatsuniya ne, abin da suke karantarwa tatsuniya. To yanzu an zo na a ina zai karanto magana wanda dama fa shi ba wannan magana fa da ya ba kawai abin wanda ya kawo shi a kwakwalwar shi, ba fa a littafi ya gani ba. To wani littafi dama zai buɗe ya kare magana?
A'a, ku dai bari dai a dai zo a zauna. Eh, kila akwai nan littattafai da ku ba ku sani ba haka ko ba ku karanta ba.
Akramaka Allah, billahi wa rabbul kaaba, an za ba shi mukullin aljanna, ana ba da mukullin aljanna a duniya, Alkarmawi bai iya kare wannan magana. Ai ba Alkarmawi ba, ko in yas da yake kabari ya taso bai kare wannan magana.
Cewa idan an ga raƙumi?
Eh, ba ta karu ba.
To.
Ga hadisai nan, ga hadisai nan, ga bayanin malamai cewa fassarar mafarkin raƙumi ba abu ne mai kyau ba, kuma ka zo ka ce an ga raƙumi, wai a raƙumi ma tsabagen cin mutunci, wai katin raƙumi.
Kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan aikin mutunci ne.
Ai da sai ce ma babba ko, amma ƙato, in ka an ce ƙato a Hausa
ai sakaran abu kenan.
Zagi ne.
Zagi ne. To akramaka Allah, ai ba ma wannan ba ne. Ai farko cewa idan ka ga shehinka a mafarkin, to ba shehinka ka gani ba, annabi ka gani, kafin ya zo kan maganar raƙumi. Ya za a zo a ɗauko wani bakin arne, wani bakin ƙududin arne, kazamin malami, wai ku zo ce wai an gaishe an ga manzon Allah, ta ina?
Kai, Allah ya kyauta. Dan uwa a daina.
Ni dai ko amma ni ba malaman ɗariƙa fa, in dai malaman ɗariƙa ne wanda suka yarda da meye ɗariƙa, dama fa ni a wajena wallahi malam, ni ko sallah ban biyu dan mai yarda da addinin su ba, bai yarda da musulunci su, wallahi ban biyu sallah. Kahiran Allah suke.
Irin nan waɗanda suka yi tarbiyya kenan.
Su dai malam, ko malam, ko wanda bai tarbiya ba, in dai an mai bayani, bayani ya riske shi.
A ai yanda ai ka san wani abu, ai ba yanda za a yi mutum ai ya ba da ɗariƙa bai yi tarbiyya ba. Eh, haka Dr. Ahmad ma ya ce.
magana To wallahi tallahi arnan Allah suke, kahiran Allah wallahi suke. Wallahi kahiran Allah suke.
To
ba addinin mutunci suke ba.
Allah ya tsare mana imanin mu.
Wai ana magana, har ana magana annabi, wai wani dan ɗarika ya zo ya tsaya yana cewa zai kare annabi. Da me za a kare annabi? Ku da aka zagi annabi a garin ku, me kuka yi?
To Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Amin, amin.
Assalamu alaikum. Zan fa tashi, na ga Malam Sultan ya yi kira. Ahli sunna, ku daina cewa Malam Nazifi Alkarmawi ba shi da hujja. Cewa an ga raƙumi, ku daina cewa ba shi da hujja, ku dai ku bari a zo yin zama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka dai Malam Sultan.
Na akramaka Allah.
Ya gida, ya ibada, ya
Eh, alhamdulillah Sheikh.
Na'am.
Na'am, malam, maganan wannan Alkarmawi din. Lalle muna bukatan fitowarsa ya zo ya kare wannan matsala din. Da mu ba za mu ce bai iyawa ba, amma mun ce yana iyawa, ai ƙarfafa masa za mu yi saboda ya fito. Idan kuma bai fiton ba, zai fito din dole.
A'a, ya ma za a yi ma ya ce ma ba zai fito ba, gwamnati ce fa. Yaya za a ce ba zai fito ba?
Yawa, sai ya zo ya nuna mana, ya sa hannunsa ya nuna mana inda aka ce in ga an katin rakumi annabi aka gani. Mu ba mu ce za mu yi tashin hankali ba, amma gwamnati kawai ta ɗauki mataki a kansa. Idan babu wajen nan, Abdul Jabbar na can na jiransa.
Sai ya samu ɗan hira kenan.
Eh, samu abokin hira. Ai Abdul Jabbar ya ce bunsuru. Kuma an ce ya nuna inda aka ga bunsurun, bai nuna ba. Gashi kuma Malam Lawal an ce ya nuna, ya nuna waje. Kuma mun ga a yadda ya biya musu karatu kuma ya karar da su sun gani. Idan ma ba su sani ba ne, to yanzu sun sani, ga littafai nan ba baulanka ba. Shi ma ya zo ya yi mana irin wannan. Kawai abin da muke buƙata kenan, ya zo kawai ya mana irin wannan. Shi daman mai hankaka mun san ba dan Kano ba ne, amma shi ma yana nan zuwa insha Allah, shi ma sai ya fito ya nuna shi, ya nuna hankakan nan da saman nan da ƙasan nan da yake cewa kan manzon Allah ne da tafin kawai manzon Allah ne. Shi ma sai ya zo ya nuna inda ya gani zai nuna. Shi ma wannan mai raƙumin yanzu aka kira wai mai malam fa, idan aka ce Tijani raƙumi ne, katon raƙumi ne Tijani. Malam, raƙumi fa, duk wanda ya san raƙumi ya san yadda taɓargazar raƙumi take. Duk wani abun yana faɗa maka raƙumi matsala ne da shi, wallahi sai ka zauna da kusa da shi ko kusa ba. Ni na ga wanda raƙumi saboda fushi ya kire ma wani hannu, wallahi me shi ya kire ma hannu. Ya riƙa hannun na aka yi bugun raƙumin nan, wallahi sai da ya kira hannun nan, malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai cire.
Sai da ya kira hannun nan. Yanzu hannu guda ke gare sa.
Inna lillahi.
Raƙumin nasa shi ya kire masa hannu. To yanzu nan irin wannan mugun dabban shi ake siffanta shi wa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai kai kai. Ai gaskiya dai abin da yayi, gaskiya ya ci amanan mu, wallahi. Wallahi ya ci amanan mu, wallahi ya cutar da mu, wallahi ya cutar da mu.
Sannan saboda kuma malam, banda an rena mutane.
Allah ya
Wai shi ne yake ƙara fitowa wai ayi Allah ya isa ga wanda yake cewa yadda ya kore hadisi, ya ce babu hadisin, kuma tabbacin babu hadisin. Kowa ya bi ya san cewa babu, amma dole sai suke yi su ce shi maƙiyin annabi ne.
Inna lillahi.
Yanzu akwai maƙiyin annabi kamar wanda zai ce annabi raƙumi?
Kai.
Ya kira annabi raƙumi, akwai maƙiyinsa?
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye mana imanin mu.
Wala mutanen nan ba su da imani. Kuma mun san duk me suke ba don musulunci suke ba, wallah. Suna yi ne saboda su kare addinin su na ɗariƙa. Dama mu muna cikin masu ganin cewa ɗariƙa ba musulunci ba ne. Ɗariƙa addini ne mai zaman kansa. Muna cikin masu ganin wannan, masu faɗan wannan, kuma muna da dalilan mu da hujjojin mu. Eh, addini ne mai zaman kansa, kamar yadda musulunci zaka ce musu musulunci, haka zaka kira ɗariƙa addini.
Wato kana ji? Wannan maganar sai ta tuno min na karatun da zan yi anjima. Ka san ɗan gidan Shehi Ɗahir Rubuci? Eh, wannan mai sa jan ƙyallen ya fito ya ce me sai ka karanta littattafan ɗariƙa, ka karanta littattafan addinin musulunci mana. Sai yanzu da kai wannan ai magana ce na ga wato shi karan kansa ya fahimci littattafan ɗariƙa ba na addinin musulunci ba ne kenan.
Eh, ya sani. Sun sani ma, ai malam, sun sani. Kawai suna son ne su kawai su gyara miyan su.
To Allah ya tsare, Allah ya saka da alkhairi.
Abin da yake suna can suna gidan gwamnati.
Suna can gidan gwamnati suna ta hauragiya, mu kuma muna nan muna karatu.
To Allah ya saka da alkhairi, Sheikh. Allah ya tsare, za mu ɗau wani.
Amin, amin, Sheikh.
Amin, jazakumullahu.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan uwa, da wa muke magana?
Allah ya taimake ka, Malam Alkanawi.
Kai ma Allah ya taimake ka, dan uwa.
Sunana Sadi Abu Jafar, jihar Ogun, Nigeria, Shagamu.
Masha Allah, Malam Abu Ja'far. Sannu da zuwa.
Ya ƙoƙari, ya gida?
Alhamdulillah.
Allah ta'ala ya yawaita mana irin ku akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mana haka, Allah ya mana.
Allah ta'ala ya ba ku sabati, Allah ta'ala ya ba ku ikhlasi.
Allah ya mana haka.
Allah ya ba mu gaba ɗaya.
Amin, amin.
Na zo na riski program an yi nisa sosai. Na ji wasu kola suna magana akan abin da ya shafi kiran da za a ma Alkarmawi, ko?
Eh, shine.
To masha Allah. To wannan magana na farko dai na dai ji magana ta tabbata za a kira shi din ko?
A ta tabbata ma. Ta tabbata.
To Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya kamata kowane ahli sunna ya sujud shukur ya gode ma Allah. Dama kwanaki muna magana da ɗalibai, nake cewa wannan maganar da aka nemi a ƙaƙaba ma Malam Lawan, to akwai hikima, akwai hikima ta Allah.
Gaskiya ne.
To ina da alama ga hikiman nan ya fara zuwa. Lallai da alama nan gaba dole za su gyara muryarsu, tunda dai yanzu an kira Malam Lawan, shi ma za a kira shi, kuma insha Allahu ta'ala muna jiran a kira shi. Ba za mu ce a matsa mai yadda aka matsa Malam Lawan ba, amma dai ya kawo littafin da aka ce a mafarki in ka ga shehunka a mafarki ka ga manzan Allah, in ka ga kata, subhanallah, subhanallah, in ka ga raƙumi, duk da ya ce ƙato, in ka ga raƙumi ka ga manzan Allah. Za mu so mu ga wani malami ne ya yi rubutu a ciki. Sannan in malamin kowane malami ne ya rubutu a ciki ya faɗa haka, shi mai matsayin shi a game da wannan malamin? Domin ba ma malamin da ya rubutu ba tukun, shi malamin da mai dogara ma in ma akwai.
To yaya ma malami ma zai ce haka? Anya ko malami?
To a kasan kwanaki a Kibla FM mun tattauna da wani, ai ya ce a ƙyale shi, ai akwai fassara mafarki, akwai littattafan da aka wallafa na fassarar mafarki, a bai shi zai zo ya kare kanshi. Sai na kira waya nake tambayar wancan, na ce kaddara yanzu Malam Alkarmawi ya kawo littafi da wani mutumin ya rubuta ya ce wanda ya ga manzan, wanda ya ga katara kuma ya ga manzan Allah. Kaddara kai da kake wannan magana, me matsayin ka game da shi malamin da ya rubuta? To kaga irin wannan, mu alhamdulillahi yanzu nan gaba gaba za a yi ta, in dai ana wannan gwamnati karɓa, za a yi ta karɓan korafi, kuma za mu ga insha Allahu ta'ala kan sa kai karan mu ɗaya mun kai guda 100 nasu, dan ba mai su'ul adab irin su.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya taimaka, Alkarmawi.
Amin, amin, malam Abu Ja'far.
Godiya mai yawa.
Amin, insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya gida? Wa alaikum salam. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da ƙoƙari.
Barka da ya gida?
Malam, barka da ƙoƙari.
Barka da ya gida?
Alhamdulillah ta'ala, ya aiki.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sunana Awwal, ina kira daga Shika.
Malam Awwal, muna jin.
Hello?
Na muna jin ka, Malam Awwal.
Hello?
Muna jin ka.
Yawwa. Yawwa, karmakallahu, ni abin da nake to gaskiya yan ɗariku sun kwanto abin da za mu iya cewa teku. Wallahi sun kwanto wa kansu masifu, Allah ne kaɗai ya san kuma ya cinye su. Kuma gaskiya zai cinye su. Domin wannan mutumi tsakani da Allah dama ya daɗe yana abubuwa waɗanda malamai dai gwargwado an zo ana karatuttuka a gaba-gaba, sai dai a zo a yi raddi ko abin da ya faɗa na shirmansa. Yawanci malamai ma ba su fiye mai da hankali wajen yi mai raddi ba, saboda magana ta gaskiya ko awam
Na cikin gari mafiya yawanci suna yin mai kallon kamar wanda yake da matsala a ƙwaƙwalwa, don wani abin in ya faɗa ma, wallahi ko wanda bai je makaranta ba ya san wannan kamar wani ɗan comedy ne, haka ma aka ɗauke shi a cikin gari. To amma tsakani da Allah, wasu abubuwa duk yadda ake ɗaukar sa a irin waɗannan yanayi, to kuma a cikin mutanen garin kuma akwai su ma marasa hankali. Ita ƙarya tun kana jinta kana jinta ana ɗauka ƙarya ce, fara zama wani abu daban. To magana ta gaskiya, in a wasu matsaloli kenan waɗanda suke da alaƙa da wani abu, ko da a cikin musulunci ne, za a iya sassautawa, amma janibin manzo Allah ya fi ƙarfin wasa.
Gaskiya ne.
Ko mahaukaci ne ya faɗa, to lallai lallai akwai buƙatar a tabbatar ya san cewa to ko haukansa fa akwai inda ya kamata ya tasiri, ba a wani wajen ba.
Gaskiya ne.
Kwamitin shura kuma wannan kuma ya zame musu ƙalubale, dan kusa ce suka kafa wa kansu, waɗanda duk duniya an riga an ga miye abin da ya faru a ƙadiyyar malamin mu Sheikh Mallam. An ga yadda aka tsara zama, an ga yadda aka zo aka gabatar da maganganu da irin yadda ya bi wajen salon amsawa. Da haka za kuma mu ci gaba da ido shi zuba ido, shi ma idan ya zo, idan muka ga an bi irin wannan salon wajen gabatar mai da abubuwan da ya faɗa, ya kuma bi salo irin na Malam Lawan, to za mu tabbatar da cewa eh, irin yadda aka yi wancan haka aka yi wannan, to akwai adalci. Amma wallahi ana yin wani nuku-nuku da kumbiya kumbiya a ita kanta yanayin tambayar da za a mai mutane muna da hankali na cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda suka fito daga bakin an bijiro mai da wannan, kuma akwai wata, kuma akwai wata, kuma akwai wata. Muna nan muna jira. Fatan mu dai Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki sunnar manzo Allah, Allah ya tarwatsa aniyar yan bid'a da aniyar su da munafikan cikin ahlus sunna wanda suke danganta kansu da sunna da kuma jemagu. Kowa ya yi walƙiya, an ga kowa.
To Allah ya saka da
Allah ya tsare mana malaman mu, Allah ya tsare mana ku, kuma Allah ya ƙara muku a ƙwarin gwiwa da ikhlasi da kuma faɗin ƙirji wajen fito da al'amuran da suke a cikin duhu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Suna na Awwal daga Sheka.
Allah wala Awwal daga Sheka, mun gode. To ga wani nan daga, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am.
Fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Bai ma Muhammad Dawud ne daga Ghana.
Okay, Malam Muhammad Dawud, ya gida?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Malam Muhammad Dawud.
Wallahi malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya saka mu.
Muna farin da ƙoƙari karatun da ake nan ana biya musu.
Allah ya samu.
Kana farko dai muna ma Allah godiya da ya sa aka yi wannan, aka yi zaman Malam Lawan tukuna. Saboda Allah ya ce kutiba alaikum al-qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Gaskiya da aka sa malam gaba sai muke gani kamar ba a mai adalci ba, karatu karara gashi abin da yake faɗi, amma gashi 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 abin da aka bi aka zana. Kaga wannan ba mu so hakan ba, saboda malam bai faɗi abin da aka diga masa ba. Amma saboda Allah ya tashi ya karya bayan doron Tijjaniya ƙasar Najeriya, bar ma a West Africa gaba ɗaya. Saboda ana binne ta Najeriya shikenan, West Africa mun huta. Dama duk manyan masu rakumi da masu in ka je neman aure a buɗe maka ko ina ka gani, duk a Najeriya su. Saboda shi ana binne ta a Najeriya. Amma kuma Malam Alkanawi bai kamata fa ku yi mamaki ba. Tijaniyar ne ajalinta ta kai. Saboda ni tun da na ga su prof ke fitowa suke cewa wai abun ai a zahiri kuskure ne, amma in aka diba a ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya kwa prof ba wa anya ko Malam Alkanawi ya aka ba shi prof ne, wallahi yawa ce.
Eh, wallahi son zuciya ne kawai.
Kai, wani aka diba alaman nace a akwai matsala. Su ne kamata su fito su taka musu birki. Su ne kuma su cewa in aka diba abun. To maybe dai
Wurin idan ya gagara za a kawo prof zai zo ya ba shi kariya. Don ba prof aka kawo ba wallahi ila Alkarmawi. To mala Alkanawi mu dai mun san iya sani. Su Abdul Fatai ba da su ake ba. Su shi Jawahirul Ma'ani ma bai san shi ba. Saboda nan ya zo gane ta ba to wai inda annabi ya ce, Shehu Tijjani ya ce jawahir abin nan Salatul Fati ta fi Alkur'ani so 6,000, a zo a nuna a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce wanga shi babban jahili bai san Jawahirul Ma'ani. To shi a iya sanin da kuka san Jawahirul Ma'ani, su ba san shi haka. Kuma a iya karatun da kai a Jawahirul Ma'ani, ko shi Shehu Tijjani ba ko ya gara kuɗin ba. To shi Alkarmawi ya fi shehin shi ne wanda ya kawo Tijjaniya. Saboda shi babu abin da zai zo ya faɗi, sai dai kawai fatan mu shine kamar inda ka faɗi shine a muna adalci. Yanda aka sa Malam Lawal wani a yi tambaya ya ba da ansa, a je a dawo a ce ba a gane ba, yadda ka san ɗan firamare, a sake bayani ya ce ba a gane ba, a ya sake bayani ya ce na nanata, wala sai da ta saba malam, na nanata, na nanata, amma ka ce baka gane ba.
Allah ya kyauta.
To wallahi idan aka zo kuma za a yi zama da malam mai rakumi, to dole a bari Ahlus sunna ne su yi masa tambaya. Amma kai ni alfarin cikin da wallahi ko me aka yi da shi, ko an sake shi ko an hukunta shi, dama shi malam Abdul Jabbar yana neman abokin zama, haka ya ce minti 10, minti, to malam a cikin minti 10 ya buɗe littattafai sama da 10. To ala kulli mu ba wannan ba ne karatu mu ba. Yanzu dai buƙatar mu shine ko ya aka kare da zaman tare da shi malam mai ya sunan shi mai rakumi, al'akalla mu farin cikin mu da za mu yi shine Tijjaniya an gane cewa kawai addini ne da aka gina ta kan molota. Kuma malam Alkano, ya Allah ku ne ke a Kano, mu za a cewa wani kasa muke daban. Ku yi ƙoƙari in dai aka zo zaman a buɗe littattafan musulunci, ba na Tijjaniya ba, a buɗe littattafai na musulunci.
A ai ahli sunna ne za su yi masa tambaya. To ka littattafai dai suna ji.
Yawwa, alhamdulillah, saboda ai suna su littattafan wallahi ba na musulunci ba ne. Ai sai ka je sai mai shayi fana'i, to addinin da ke da kowa Allah gashi kuma kul huwallahu ahad wa lam yakul lahu, kuma ma mu yadda da littattafan su.
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, ga wa'ansu za mu wannan.
Allah ya saka muku da Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin. Amin Sheikh, amin Sheikh. Sheikh, ina ganin za mu tashi, za mu tashi, za mu tashi. Za mu tashi. Akwai waɗanda na san sun ta kira. Akwai ƴan uwa na san sun ta kira, ku yi haƙuri. Dukkan wanda bai samu dama ba, dukkan wanda bai samu dama ba ya yi haƙuri da Allah. To ga wannan yana kira. Assalamu alaikum. Ina ganin za mu tashi. Assalamu alaikum. Za mu tashi. Za mu tashi. Sun ta kira. To dan uwa, ko dai ka kashe wanda kake ji ko dai ka rage. Kan yadda bai samu. To ina ganin dan uwa kai wa kanka. Kai wa kanka. Assalamu alaikum warahmatullah. Sheikh, minti 2 muka baka, kai ne na ƙarshe.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, barka, muna lafiya.
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah. To yanzu dai mun ga an ce za a kirawo shi wannan Alkarmawi. To in dai adalci za a yi, dama haka ne, a kirawo shi kusa kan maganar da ya ɓatanci ne, a tabbatar. In aka tabbatar da ɓatanci ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saura da suke tawili, a shi ɓatancin manzon Allah ba a yin tawili, kuma ba ruwanmu da wani mazahaba da wani abun nan don mu gane da mutum ɓatanci ne ya yi. Kenan wanda in aka huɗu hukunci aka tabbatar, hukuma ta tabbatar da ɓatanci ne, duk masu goya mashi baya suna tawili, suna cewa a fana'i ne ko menene yayi tukwana a cikin wani yanayi ne yayi, ya narke ne ya faɗi. Mu ba ruwanmu da narke a mazhaban mu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɓatanci ne mu a wurin mu.
A'a, su ma a wajen su ai haka ne.
Baya hukunci guda.
Kana ji, su karan kansu a wajen su su ma haka ne. Ai akwai sufayen da aka kakkashe su.
To yayi.
Sun furta irin wannan kalma ta zindiƙanci ai.
To yayi.
Ai sufaye ake kakkashe.
Duk masu goya baya na yawa, to abin da nake faɗi, nake jan hankali duk masu goya baya bisa kan wannan abin, suna tawili, suna nuna kamar ba ɓatanci ba ne. Su yi hankali, su ma akwai goronsu. Su ma za akwai inda zai kai a kira su, tunda in aka yi aka ma manzo Allah ɓatanci, ka zo kake gyara, kai ma ka bi sahun wanda ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Duk hukunci guda za a musu.
Gaskiya ne.
Shi ne nake jan hankalinsu da shehunansu da mabiyansu da dakikansu wanda ba su gane, su gane cewar gaban nan tsawatarwa za a yi, hukuma za ta tashi ta yi aikin ta bisa kan duk abin da za a yada. An jima ana ƙyale su. Mutumin nan ya karyata ayan Kur'ani, ya ce mace mai ciki bata sako ba, ya zo ya ce kaza, ya ce kaza, duk maganganun su akwai. Kyaliyan da yake sa shi ne yake kullum suke fitowa da sabbin abubuwa. Ya kamata a taka musu burki.
Gaskiya ne.
Manzon Allah ba abun wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Abu ne wanda muke so fiye da komi a duniya, kai har ma a lahira.
Wallahi. Wallahi, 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 wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am. To, ‘yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka ga na faɗi, kuma wannan shine abin da muke tsammani zai fitar da wannan sura, saboda wannan sura ita ce sura ta adalci. Kuma a daidai nan gaskiya ba abin da za mu sai fatan nasara da fatan alkhairi ga mai girma gwamna na jihar Kano. Wallahi bawan Allah nan, ni ba ɗan siyasa ba ne, ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma bana neman komai gurin ɗan siyasa wallahi, kuma ban taɓa nema ba. Amma tsakani da Allah, gurin yanda yake kula da nauyin da Allah ya ɗora masa, yake ƙoƙari faɗi tashi, wallahi abin ni dai yana burge ni. Wannan shine maganar gaskiya, kuma ita ce magana adalci. Amma ni ba ɗan siyasa ba ne, bana siyasa, bana kamfen ga kowane ɗan siyasa. Ni kawai abin da na sani shine ina kishin al'umma ne. Idan na ga mai kamantawa gurin kishin al'umma kuma ina ji ina son sa a raina, wannan kawai shine. Da haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa jagoranci. Jiya kuma na ɗan yi wani ɗan tsokaci, na ce irin su mai girma gwamna, irin su muke da buƙata a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, waɗanda suke kishin al'ummarsu, waɗanda suke faɗi tashi gurin kawo al'umma ci gaba, wanda suke damuwa da yanayin da al'umma suke ciki, waɗanda suke hidimtawa al'umma ko da yaushe. Wanda nasihar da na yi, ko in ce shawarar da na bayar, akwai waɗanda suka raɓi mai girma gwamna, wanda suke cutar da mu kuma suke cutar da shi. Ta wane ɓangaren suke cutar da mu? Suna cutar da mu ta ɓangaren abin da suke na tashanci da zage-zage da rashin tarbiyya. Waɗansu suna ɗaukan irin wannan abin suna sukan mai girma gwamna da shi, suna sukan wannan tafiyar da shi, wanda kuma mu ƙasa ce, ko in ce gari ne wanda ake da ruhi na addini. Duk yanda ka kai wa hidimta wa al'umma, in dai za a zarge ka ko za a raɓa ma ko za a aibata ka da rashin tarbiyya da zagin malama, to za ka ga akwai naƙasu game da wannan abin, wanda shi mai girma gwamna ba shi yake ba. Duk yanda mutum ya kai wa ƙiyayyarsa, wallahi ba zai ce masa yana wannan abin ba na rashin tarbiyya da tashanci. To waɗansu sun raɓe shi kuma suna cutan mu. Dan irin su muke da buƙata a ƙasa, waɗanda za su yi kishin al'umma su kawo gyara. Amma irin waɗannan marasa tarbiyya, wallahi mai girma gwamna ya yi ƙoƙari gurin jijjige su daga jikinsa, ya zamanto babu ƙofa na sukan tafiyarsa da har za a zo a ringa ƙoƙarin aibata wannan tafiyar saboda aikin wa'ancan wawaye, wanda shi ba aikinsa ba ne. Shi yasa wallahi muna ƙara ba da shawara, lalle a kula kuma a yi bincike. In ta kama a kori mutum, a kore shi, a sallame shi, a sallame shi. Akwai wani mai ɗan wani abu a nan, wannan in ka gan shi yadda ka san ba musulmi ba, ba shi da tarbiyyar addinin musulunci kwata-kwata. Zage-zage, tashanci, kana da iyali da sunan siyasa.
Ka girma baka san ka girma ba, kana cutan mu, tunda kana abin da ana aibata mai hidimtawa al'umma, mai kishin al'umma, kana rashin tarbiyyar da ana aibata masa tafiya. Na faɗi na ƙara maimaitawa, ko da ba ka son mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, baka isa ka ce baya aiki ba, baka isa ka ce yana da ba shi da ɗabi'u kyawawa ba, baka isa ba. Dole ka tabbatar masa da wannan, shine adalci. To amma dan me waɗansu wawaye marasa tarbiyya ƙazamai za su raɓi abin su ringa cutar da mu? Dan irin su muke da buƙata. In kuma aka soke su da sunan campaign, aka soki tafiyar su, mu aka cuta. Wala ba shi kadai aka cuta ba, an cuce mu ma, saboda irin su muke da buƙata. Shi yasa nace wala wannan shawara nake bayarwa, lallai a yi yunƙuri a daƙile wa'annan marasa tarbiyyar. Saboda waɗansu ba su mana aiki ba, amma in suka zo saboda gari ne na tarbiyya, sai su ce to ai tabiyan, ai wannan ma tawagan ma ai na marasa tarbiyya ne, ai ba sa ganin girman kowa, ai suna kaza, wanda kuma shi wanda yake kan mulkin ba haka ai yake ba. Shi yasa wallahi a duba wannan shawara ce ladan wannan abu, wanda kuma muka yi kuskure daga gare mu ne, ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Sai abu na ƙarshe wanda daga shi kenan, yanda na faɗi na ce mun ga jajircewa da adalci da kwamiti na shura suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Zaman Malam Lawan, an kawo Malam Lawan, aka sa 'yan ɗariƙu suka jeru su ne masa tambayoyi, ahli sunna suna zaune suna kallo. To kaga wannan shine tsari na adalci. Ba a sa ɗan uwansa ba, ballantana a ce an yi son kai, ba a yi masa tambayar da ta dace a yi ba. Sai aka sa waɗanda suke da saɓani da shi, 'yan ɗariƙu, suka ringa yi masa tambayoyi yana ba su amsa. Kaga wannan siffa ce ta adalci. To haka muke so mu gani game da Alƙarmawi, tunda shi ɗan ɗariƙa ne, to sai a zuba 'yan izala su ma su zauna, su ma su ringa yi masa tambayoyi yana ba da amsa. A wani littafi ya gani, a wani addini ne in an ga raƙumi, wa iyazu billahi, ƙato ma, raƙumin ma ba ƙarami ba, ƙato, a wani littafi ya buɗe ya nuna wajen? Sai a sa ahli sunna su yi masa wannan tsiye. Wannan shine siffa ta adalci, kamar yadda aka sa 'yan ɗariƙu suka yi wa Malam Lawan. Kuma muna fata haka shura ma ta shirya, dan gaskiya yadda suke tafi da abin akwai alama adalci. Allah ya musu jagora. Ga wani ya dage yana ta kira, za mu ɗauke shi, in ba haka ba ba zai bar mu ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kaga iyaka adalci ne ma dan uwa. Assalamu alaikum. Na'am, a gurguje muna jin ka.
Alaikum salam malam.
Ina gajiya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya kalau.
A gurguje da Allah dan uwa, na tashi.
Malam muna Ma. Assalamu alaikum.
To gaskiya dan uwa na wannan na bakka ka yi haƙuri. Saboda na ga kana ta kira ne daman, shi yasa na yi ƙoƙarin ɗauka. To wannan shine saƙon da muka isar zuwa ga dattijai na gari, shura da jagoranta, wanda zaman Malam Lawan siffa ta adalci ta fita gaskiya. Yanda shi ɗan izala ne, sai aka sami 'yan ɗariƙu suka zauna suka ringa masa tambayoyi, 'yan uwansa 'yan izala suna zaune suna kallo. To kaga wannan shine abin da ya kamata a yi. Ba 'yan uwansa ne suka ringa masa tambayoyi ba, ballantana a ce sun tambaye shi wani abu wanda ba shi ya kamata su tambaye shi ba, 'yan ɗariƙa ne suka yi masa. Kuma wannan shine abin da ya kama hankali, yake siffantuwa da siffa ta adalci. To haka shi ma Alƙarmawi, idan aka zo da shi, sai 'yan uwansa 'yan ɗariƙa su sa ido, kamar yadda 'yan izala suka sa ido a na Malam Lawan, sai su 'yan izala kuma yanzu su sa shi a gaba su ringa yi masa tambayoyi, ya nuna, ya buɗe, ya nuna ina ne aka ce in an ga ƙaton raƙumi, wa iyazu billahi, wani malami ne ya faɗi, a wani addinin, shi ma ya bada amsa. To in aka yi haka an yi adalci, kuma kowa zai gamsu da an yi adalci. Amma matuƙar za a sa ɗan uwansa ɗan ɗariƙa cikin waɗanda Za su yi masa tambayoyi, amma Malam Lawan ba a sa 'yan uwansa 'yan Izala ba cikin waɗanda suka ringa masa tambayoyi. To gaskiya al'umma ba za su gamsu cewa an yi adalci ba. Za su gamsu an yi taking side, wanda kuma shura uwa ce, kowa yana ƙarƙashinta. Da haka idan ɗan ɗariƙa ya zo yana ƙarƙashinta, in ɗan Izala ya zo yana ƙarƙashinta. Kuma yadda suka faɗi, gwamna ne ya ba su wannan amanar, kuma suna so su sauke ta har a gaban Allah, haka kuma muke musu tsammani. To da haka wannan shine abin da ya kamata a yi, a zuba 'yan Izala su sa Nazifi Alkarmawi a gaba, kamar yanda 'yan ɗariƙa suka sa Malam Lawan a gaba, suka ringa masa tambayoyi yana ba su amsa. Shi ma a zuba 'yan Izala su ringa masa tambayoyi, shi ma yana ba da amsa, 'yan uwansa 'yan ɗariƙa suna kallo su ma. Sai ya nuna inda aka ce in an ga ƙatar raƙumi, wa iyazu billahi, ya buɗe littafin ya karanto, jama'a suna kallo, a hasko wa al'umma. Wannan sai mu ce an yi adalci kuma mun yi san barka. Allah subhanahu wataala isa ai haka, na san haka ma za a yi, dan shine siffa ta adalci kadai. Allah subhanahu wataala ya mana jagora, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ka aminci da ci gaba a cikin wannan karkara tamu. Allah subhanahu wataala ya mana maganin abin da ke damun mu. Allah subhanahu wataala ya gafarta wa waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suke da rai Allah subhanahu wataala ka kyautata rayuwarsu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.